A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da kuma arzikin sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na fatawoyin addinin musulunci. Kamar da aka sani, shirin fatawoyin addinin musulunci shiri ne wanda a cikinsa muke amsa fatawoyin da kuke turo mana ta hanyoyi daban-daban. Kuma a cikin wannan shiri mukan buɗe layin mu domin ku kira kai tsaye ku miƙa fatawoyinku. Sunana Nasir Abbas Babi, a cikin amincewar Allah ni ne zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. To yanzu haka a cikin ɗakin watsa shirye-shirye muna tare da Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda shine malamin da muke kasancewa da shi a cikin shirin. Dokta, yana maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A dokta, akwai mai tambaya na farko da yake cewa don Allah ya matsayin kuɗin da direbobi suke ba jami'an tsaro a bakin hanya, duk da cewa cikin daɗin rai wasu ke bayarwa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bai kamatuwa direbobi su bai wa jami'an tsaro kuɗi ga hanya su karɓa. Na farko, domin su jami'an tsaro ɗin albashi ake musu, biyan su aka yi, aiki aka ɗauke su. Halin su bai fi muni ba akan halin direbobin. Watan idan mutum na direba ya samu aikin jami'in tsaro, har murna aka mai. Kuma aikin su jami'an tsaron da suke yi ya ɗan fi aji a cikin al'umma ma akan aikin da direbobi suke yi. Da haka bai kamata ba a ce sun ba su kuɗi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ko da daɗin rai suke ba su kuɗi, akwai abin da ake dubawa, shine abin zai iya wuce da daɗin rai wata rana. Idan suna ba su suka daina ba su, kila zai sa wa'ancan su tunzura su yi wani abin da bai dace ba. Na uku shine wa'annan kuɗin da suke ba su suna hana su bincika cewa su wa'annan direbobin sun cika ƙa'idodi da sharuɗɗa na aikin da suke yi ko kuma ba su cika ba. Haka direba kila zai ɗauko abin da bai dace ba, in ya ba da kuɗi cikin nishaɗi a ƙyale shi ya wuce. Direba zai ɗauko adadin mutanen da ba su ya kamata a ce ya ɗauko ba, in an ba shi in ba da wannan kuɗin ya wuce. Direba zai iya yin wani abu da ba daidai ba ne wanda yana gitta rayuwar al'umma akan haɗari, kuma a ƙyale shi saboda yana ba da wa'annan kuɗin. Ala kulli halin, wannan kuɗin da ake bai ga hanya ba su dace ba, da mai karɓa da mai bayarwa duk sun saɓa ma Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, yana halatta a ba da kuɗin da aka a sa kuɗin da aka bayar na zakka a cikin gyaran masallaci?
Kusan malamai dukkanin sun yi ijma'i cewa ba a sa kuɗin zakka a cikin gyaran masallaci, domin Allah a cikin suratul Tauba ya faɗi wa'inda ake ba zakka: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Wayannan wajajen guda takwas da Allah ya ce a sa zakka, su kaɗai ake sa zakka. In aka buɗe wa fi sabilillahi ya koma gyaran masallaci, ya koma ayyukan alheri gaba ɗaya, to malamai suna cewa innama adatu hasrin da Allah ya amfani da ita farkon ayar ba ta yi amfani ba. Sai da Allah ce innamas sadaqatu ya keɓance, adatu hasrin tana nufin cewa wa'annan faɗai ake baiwa. Sai an ka ce wannan ya buɗe ko wani irin aiki alheri zai shigo, to wa'annan kawai bai yi amfani ba tunda kowane aiki alheri ya shigo. Don haka shi gina masallaci da gina gada da gina hanya kusan ijma'i ne na malamai da suke ruwaitowa, kusan sun yi ittifaqi cewa baya halatta a sa kuɗin masallaci a kuɗin zakka a nan, sai dai masallaci ana gina shi ne al'umma su taru su sa kuɗi su sadaka su gina, su taimaka su gina, in gwamnati ta taimaka ta gina, amma dai ba kuɗin zakka da ake ba talakawa su ci abinci ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, wannan kuɗi ya ara ma wani magidanci ko kaya ya ba wani magidanci don ya je ya sayar ya sai ma iyalin shi abinci. To kuma da ya je sayar dama da sunan bashi ne, sai ya ƙi biya ne kuɗi ne. To sai ya rantse da Allah sai ya biya shi kuɗin shi. To daga baya ya hana mai hular tashi ya tafi da ita. So kuma hular ta wuce kuɗin abin da ya bashi ya sai suwa ya sai ma yaran abinci. To kuma daga baya sai ya ga rashin dacewar abin da ya bai ji daɗi ba, sai yana tunanin kamar ya maidan mishi da hulla tai kawai. To shine ya ce idan ya maidan mishi da hulla tai a matsayin
Wata hanya ce da suke cin dukiyar mutane bil batili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya anshi bashi yana da niyyar biya, Allah zai taimaka ya biya. Duk wanda kuma ya amshi bashi bai da niyyar biya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hukumar da za ta hau a kai ne. Mun san cewa a cikin kabari ma ana wa mutum azaba saboda bashi. Mun san cewa Annabi farkon lamari bai wa mutum sallah idan ana biyar shi bashi.
Wannan zamanin mutane sun ɗauki lamarin bashi lamari mai sauƙi, wanda yake ba haka ba ne, babban lamari ne, babban matsala ce wadda ke kawo azabar kabari, wadda ke kawo shiga wuta, wadda take kawo wasu fitintinu da musibu da yawa. Idan ka ba mutum bashi ka tabbata kamar irin wanda ka ce abinci sai ma iyalai ne bai da shi, Allah ya ce fa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan bai da shi, idan yana cikin wahala, to a jira shi har lokacin da ya samu. Yanzu misali wanda ka ranta ma bashi ya sai ma iyalai ne abinci, ka ranta ma kuɗi ya ɗauki bashin kai sai ma iyalai ne abinci, to kamata ya yi haƙuri har ya samu ya biya, a ɗan ɗage mai ƙafa. Bai kamata a ce an yi mai kamun har hula ba, kuma shi kuɗin da aka bashi hular ta fi su. Duk wanda ke ɗaukar bashi ya ciyar da iyalai ne, hular da yake sa ba wata hula mai tsada ba ce, to har ya kasance hular ma ta fi abin da haka, abin da ka ranta mai abu ne bai kai ya kawo, wanda bai kamata irin wannan cin mutunci ya shiga ba, bai kamata irin wannan cin zarafi ya shiga ba. Kamata ya kamar da Allah ya ce idan wanda baya da shi ne to a jinkirta mai har lokacin da ya samu. Wannan kenan. Rantsuwar da ka yi cewa wallahi sai ya biya ka, in bai biya ka ba za ka fidda kono. Haka abin da za a yi, ku diba ku gani da kuɗin fidda kono na ciyar da mutum 10 da waɗannan kuɗin, waɗanne suka fi yawa. Ko ya biya ka ko kuma in ka yafe mai sai ka fidda kono don ka riga ka yi rantsuwa. Don haka wannan shine hukunci, wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, wanda yana abuta da wanda ba musulmi ba, to da aka yi mishi mutuwa sai ya ba da tashi gudunmawa wajen bikin mutuwa da ake yi, wannan na farko kenan. Akwai tambaya ta biyu kuma, wanda aka gayyata irin wannan bikin na mutuwa da su Kirista suke yi da sunan ya dafa musu abincin da ake ci a wannan wurin, kamar aikin dahuwar abinci ne aikin shi. To shine ke tambaya, da kuma ba da kuɗi gudunmawa wajen gina coci. Abu uku kenan duka a cikin tambaya ɗaya.
Zama na ƙwarai da zama na kirki da zama na mutunci na alaikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim. Allah baya hana ku ga kahiran da ba su yaƙe ku ba, ba su fidda ku daga gidajen ku ba, cewa ku yi musu nagarta, ku yi musu adalci. Haka ana zaman ƙwarai da su, ana saye da su, ana saisuwa, ana saisan musu, ana ba su haya, ana karɓar hayar su. Amma duk abin da ya ƙunshi saɓon Allah ne to ba a taimaka ma kowa a kai, musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Idan wanda ba musulmi ba ya rasu a binne shi daidai ne, amma a yi bikin binnewa ko musulmi ya ƙirƙiro bikin binnewa, wannan ya saɓa ma addini, ba daidai ba ne. Musulunci bai yarda da bikin binnewa ba. Don haka in za a ce wajen binne wani za a sa baƙaƙen tufafi, za a yi wasu raye-raye da waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe, wannan baya halatta, kuma baya halatta a taimaka ma kowa akan haka. Don haka duk abin da ya shafi haka. Haka yana halatta ka ba wanda ba musulmi ba gida yayi sana'a, kana ba shi gida ya zauna ko shago yayi sana'a. Amma da musulmi da wanda ba musulmi babu wanda zaka ba gida yayi harkar karuwanci ko harkar shan giya ko abin da ya shafi haka, don wannan ya saɓa ma Allah, ko inda a gina inda za a cewa Allah biyu ne ko uku ne ko huɗu ne, ko ka taimaka, wannan duk baya halatta. Don haka a kiyaye duk abin da an mu'amala tsakaninka da shi, ka ɗaukai da kabu-kabu, ka ɗaukai da taxi, ka ɗaukai da keke napep, ka kai shi gida ne, ka kai shi yana halatta. Amma ka kai shi ko shi ko musulmi wajen shan giya, ko ka ɗauko shi da can, ko wajen neman mata, ko wajen cewa Allah uku ne, ko wajen kaza, to irin waɗannan abubuwan duk abin da ya shafi ya saɓa ma addini, shi wannan abin da za a yi to baya halatta. Amma abin da bai saɓa ma addini ba, na a kwanta a yi bacci, na a ci abinci, na a je kasuwa a yi ba na yi, ga DJ da za a kira wajen baba na yi, ga an yi program of event, ga abin da za a fara yi, wannan ko musulmi ko kahiri kowa baya halatta ka taimakai, domin wannan abin ya saɓa musulunci, wallahu ta'ala.
Dokta, wanda ake biya bashi sai aka kai shi gidan yari sanadiyyar wannan bashin da ake bin shi, to shine yake tambayar in yayi wannan zaman gidan yarin kuɗin da ake bin shi sun riga sun wuce har inda Allah lahira ba a mai hisabi?
Zaman gidan yari ba da malamai ke cewa, haka zaman gidan yari baya ɗage hukunci. Misali ana kai mutum gidan yari ne domin a horas da shi, amma ba domin hukunci ba. Misali a musulunci wanda haddodan da akwai babu gidan yari ciki, misali wanda ya yi zina, wanda ya sha giya, wanda ya ƙazafi, wanda ya kashe rai, wanda ya kaza, da laifi. An ga an yi mai nan duniya an tsaisan mai haddi. Idan mutum ya kashe wani aka kashe shi, ya je lahira bai da laifin kisa saboda an ƙare. Idan mutum ya yi kaza aka yi mai kaza, ya je lahira. Amma shi gidan yari ba haddi ba ne, ta'aziri ne, tsoratarwa ne domin gaskiya ta fito, tsoratarwa ne domin a kama ka kakka ci gaba da irin aikata wannan laifi kaza, irin waɗannan abubuwa ne. Don haka shi bai kada zunubi. Waɗanda ake biya bashi a kai su gidan yari da kila an sa su, misali wannan ra'ayi ne na al'umma da yawa, zai yi, wallahu a'lam.
Da suke mutakhassisuna harkar alƙalanci ya kasance sun saba ma wannan.
Waɗanda ƙwararru wannan ɓangaren.
Amma dai ra'ayi ne na mutane da yawa cewa misali yanzu da ana biyan mutum bashi ko kuma wani abu da bai kai kawo, a je a ɗaure shi gidan yari, gwamnati ta yi ta bashi abinci, a yi ta ci da shi, da an sa shi sharan titi ko an tara su an kai su wata gona ta gwamnati su yi noma, a samu abinci a ƙara ciyar da al'umma, ya fiye kasance cewa sun zama alaƙaƙai ga al'umma na cewa sai an ciyar da su.
Haka
Akwai wanda babu yadda za a yi sai an ɓoye shi daga al'umma, ba in an bar shi zai lalata al'umma.
Amma dai bashi
To amma dai wani abu da bai kai kawo ba, kuma akwai su da yawa gidan yari, in ka je zaka same su sun yi cunkoso. To da ba su ayyuka aka sa su waɗanda za su rage ma al'umma raɗaɗi da ya fi, wallahu a'lam.
To dokta, tun da babin shawara ka yi magana, misali kamar in ya zama gwamnati da ka ambata, kila suwa gwamnati noma, kila in gwamnati na da damar ta biya su, sai zama a biya kuɗin da ake bi bashi da wannan lada.
Akwai ƙasashen da aka haka nan, akwai ƙasashen da aka haka nan. Misali yanzu mutane sun yi laifi da an ci su tara ta a ce tara 50,000 ko ɗaurin gidan yari wata ɗaya. Bai da 50,000, in ka kai shi gidan yari wata ɗaya zaka ci sai da wata 50,000.
Haka.
So yau zai ba sai ka ɗauke shi sai ka ba wani kamfani shi da zai aikin 50,000 a wata ko 100,000, sai a cire mai nashi saura, sai kaga tare a an sota.
Kila ma ya ɗan samu wani abu shi
Eh, shi ba kila ya samu wani abu abinci ya zama.
Subhanallah.
Amma wannan ra'ayi ne kawai na share.
Na fahimta ƙwarai.
Ra'ayi ne na al'umma. Zai yi wani specialist wanda shi mutakhassis ne ga harkar alƙalanci da ya ce a'a, wannan kun yi kuskure, ba haka bane.
Sai zama ya kawo wasu abubuwa da
Na ina da postgraduate diploma ga alƙalanci, a Madina ne ta. To da muna cikin yi a second semester, sai aka yi mu kotu a Madina domin mu ga alƙali yana Kamar IT.
shari'a. IT, na'am.
Eh, amma dai wannan bai wuce ba na kwanaki da yawa bane kawai, ana so gaban mu a kirayo.
Gani.
Eh, to sai aka kirayo wani, aka kira cases. Na ji kunya lokacin don ɗan Najeriya da ɗan Pakistan aka kirayo, kuma kaga international kai ɗan kowace ƙasa na ce Jabir ga ɗan uwanka.
Ƙwarai kuwa.
So da aka kira su ana yi musu alƙalanci, cikin abin da alƙali ya ce bayan ya gama a Madina, sai ya ce irin wa'annan ba mu son mu kai su gidan yari mu ɗaure su tare da mutane. Ya ce in ka kai ɓarawo gidan yari da wani ɓarawo da wani ɓarawo, to conference meeting za su haɗa. Sai ce kai aka kamo ka, ya ce a ai na taɓa haka nan, kaji kaji yadda za ka yi. Sai kasance ya je sai ba shi idea, sai ya je wajen ƙara wajen ƙara karatu ne, ya je wani advanced karatu ne.
Don haka sai ba shi idea idea, Subhanallah.
Sai ya kasance cewa abinda aka kamo wannan da shi, wannan ya tayi ne ba a kame shi ba, shi wannan bai sani ba, da kayi kaza kayi kaza kayi kaza, shikenan.
Ga yadda aka yi a
Ga yadda aka yi a fita. Akwai wani documentary da ni kallo na Anini, akwai wani ɓarawo da aka yi 80s, Anini babban ɓarawo. Shi ma ɗaya daga cikin abin da ya lalata shi a based on wannan documentary ɗin, shi da kai shi gidan yari da aka yi, sai haɗu da wani gang da ya fi shi zama babba.
Sai ya karantar da shi.
Sai ya karantar da shi, sai ya zan cewa a 80s babu wanda ya yi terrorizing Najeriya kamar yadda su Shekau, Turji suke haka, wannan shi ma big name ne a 80s.
Subhanallah. Haka ya zama.
Wallahu a'lam.
Subhanallah. To Allah ya samu dace. Dokta, wannan tambaya ke hukuncin yin iqama ga mata a wurin sallah, kuma idan ba su yi ta ba me hukunci?
Malamai sun yi saɓani akan hukuncin yin iƙaman mata. Mafi yawa suna ganin da kiran sallah da iƙama dukkaninsu ba na mata ba ne, sai dai in sun yi tayi. Mai Muktasar yana cewa in aqamat fi nafsiha sirran fa hasanun aw shay'in min dhalik, ya ce idan ta yi iƙama cikin ranta asirce ita ɗaya to yayi kyau. Don haka mace in ba ta yi iƙama ba sallar ta ba ta ɓaci, idan ta yi iƙama babu matsala, sai dai tana sassauta murya akan yadda maza ke yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, hukuncin wanda ya bar sallah na tsawon lokaci bayyanta, amma kuma tsawon wannan lokacin da yana jin ɓacin rai da damuwa cikin rai ne na rashin yin wannan sallah ne.
Jin ɓacin rai da damuwa da yake bai isa ba. Abinda aka wajabta wa musulmi lokacin sallah ba jin ɓacin rai da damuwa ba, shine su tashi su yi sallah. Don haka ya ji tsoron Allah ya gyara, ya san wasa da sallah wasa da lahira ne, ya san tsakanin musulmi da kafiri shine rashin sallah, da wanda ya bar sallah shi ma ya fita cikin musulunci, ya tsoratu ya wa'aztu, ya tuna cewa yana da lokaci da zai iya gyarawa. Wani na can cikin kabari yanzu yana da na sanin da ya gyara, to kai kana da lokaci kana bayan ƙasa, to kai ƙoƙari ka gyara. Wallahu ta'ala a'lam.
To madalla, wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Idan mutum ya kuskure a cikin sallah zai yi ƙabliya ko ba'adiyya, kuma ta ya mutum zai bambanta su?
Ya karanta Ahlari.
Ko ya samu karatun da aka yi na a faro daga tushe na ahalari ko kuma na wani ahalari sai ya duba kenan. To wannan ya tambaya malam, a ina ne mutum ya kamata ya tsaya domin yi wa wanda yake kabari addu'a? Kuma a tsaye ne ko kuma ana iya tsugunawa?
Idan mutum ya shiga makabarta zai yi addu'a gare su gaba ɗaya: assalamu alaikum ahlad diyuri minal muslimin wal mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun.
Yaghfirullahu lil mustaqdimina minna wal mustaakhirin. Zai wannan addu'a. Idan ya je kabarin da yake so ya addu'a, zai fuskanci alƙibla ne, tsaye yayi ko zamne yayi babu iskali, domin hadisin Bara bin Azib da ke cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i mai tsawo ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin kabari, yadda ran mutum ka fita, yadda yake zuwa sama in mumini ne, yadda ake bari ya tafi, yadda ake mai sai ƙasa in kafiri ne. Cikin shi ya faɗi cewa Annabi ya zauna. Don haka babu matsala. Dama in an riga inda matsalar take wajen zama, ba a zama kafin a binne mamaci. Misali, in an kawo mamaci, an ɗauko shi an taho, to kafin a saka shi cikin kabari ba a zama, amma in an saka shi cikin kabari ko ran turbuɗe shi ne ana iya zama. To haka wanda ya tafi mai addu'a yana iya yi tsaye, yana iya yi zamne, babu iskali, sai dai ya fuskanci alƙibla shi ya fi. Wallahu ta'ala a'lam.
Ya mahukuncin yi ma karanta mamaci irin ƙul huwallahu da salatin annabi?
Ƙauli mafi inganci shine in ka karanta sai ka yi mai addu'a. Ƙauli mafi inganci shine addu'a ka isa, ba karatun Ƙur'ani ba, domin Allah ya ce wa laysa lil insani illa ma sa'a, kuma ɗan adam bai da komai sai abin da ya aikata, kuma wannan karatun Ƙur'ani da wannan salatin ba shi ya aikata ba. Shari'a ta keɓance wasu abubuwa da ka isa, kuma ba a samu karatun Ƙur'ani a cikin abubuwan da shari'a ta keɓance ba. Don haka in ka yi salatin, ka yi karatun Ƙur'ani, kai sai ka ɗaga hannu ka yi mai addu'a: Allah ya ji ƙan mahaifina, Allah ya ji ƙan, Allah ya rahamtar da shi, Allah ya ji ƙan wani ya rahamtar da shi. To wannan addu'a ita ka isa akan ƙauli mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, saƙon nan da ake turowa a WhatsApp, a ce kamar irin yau Ƙur'ani yake cika shekara 1000 kaza da sauka, saboda haka za mu yi ƙul huwallahu kaza, in mutum bai yi ba kaza kaza da sauransu. Shine mutum ke magana in bai yi ba yana da laihi a wurin Allah?
A'a, wannan abin bai da ma asali. Wanda ya iza ma shi ke da laihi, cewa a zo a ce in ka iza ba za ka ga wani musiba, in ka iza za ka ga wannan wani tunani ne lalatacce da ya shiga cikin mutane tun kafin a yi Mark Zuckerberg da ya ƙirƙiro Facebook, ko da ya sai what do you call this one, wannan WhatsApp da sauransu.
Yawwa, irin wannan duka. Ya sai Facebook. WhatsApp.
A can da kafin waɗannan abubuwan, tun 70s ya yawaita a 80s, mu mun san shi da muka yi wayo a 90s, akwai wata takarda da ake yawo da ita ana cewa wani limamin Wani Ahmad ladanin masallacin Madina ya yi mafalki.
Ladanin masallacin Madina. Haka. Na yi ta zuwa photocopy ta.
Ni ma na yi photocopy ta. Na je na matsa ma mahaifiyata ta ban kuɗi in photocopy ta, ta bani yi photocopy, cewa in ka yi photocopy zaka yaɗa, zaka waye, zaka samu kaza in baka yi photocopy ba.
Subhanallah. Allah ya saka mata da alheri.
Duk wannan to ko da social media ta zo kawai sai ta yi joining kawai ta tafi. Babu wani abu da aka cewa wai in ka yaɗa zaka samu lada, in baka yaɗa ba zaka samu zunubi, ko zaka ga wannan camfi ne ma, babu kyawu yadda da wannan, babu kyawu. Da haka mutane masu yaɗa wannan su ji tsoron Allah, ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, hukuncin abubuwan da mata ke amfani da su da sunan mallakan miji, domin mai tambayar na cewa kamar abin ya ƙazamta sosai har ya kai suna tallar shi wurare-wurare, har da irin wurin wa'azi ma, wurin tafsiri da ina da ake ta haɗuwa. Za ka ga da mata sun yi gungu abin da ake sayarwa kenan.
Yin amfani da wani magani, wani abu da za a amfani da shi don mallakar miji shirka ne. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud da Annabi ya ce inna ruqa wat tama'ima wat tiwala ta shirk. Wannan shi ake ma tiwala, tiwala bi ta zaizai, wani abu da za a yi a ba mace ta sa ƙarƙashin filon mijinta ko ta sa mai a ƙarƙashin kaza domin ya ji yana son ta, ko namiji yawa mace. Wannan abu aikin shirka ne. Ba duk wanda ya yi aikin shirka cikin mushriki ba, amma dai yin aikin shirka ne. Don haka babu kyawu, surkulle ne, bokanci ne, sihiri ne, babu kyawu. A ji tsoron Allah a daina, waɗanda ke yi su yi tsoron Allah su daina. Harkar maganin gargajiya, irin waɗannan magunguna tana buƙatar abin da yake a shi wannan hakin maye kaga spices ne ai.
Irin ake kira hakin maye da sauransu. Eh, mu ƙara magana akan wancan dokta sai mu zo.
Okay. Su irin waɗannan harkar na magani, yanzu za ka yi wannan aspect da kake so ka yi magana akan, gefen da kake so ka yi magana akan shi na hakin maye, daga baya ka yi magana shi, amma yanzu zan shigo da shi.
Na'am.
Duk abubuwan da suka shafi magunguna na gargajiya da ake yi suna buƙatar kulawa sosai sosai. Abubuwa ne wanda sake suke suna cutar da mutane da yawa, ake cutar da mutane. Shi magani na gargajiya gaskiya ne, sananne ne, abu ne. To amma in magani ne da kaga a university ana zuwa sai an shekara 6 sannan a ce an karanta medicine, sannan a tafi akwai wasu abubuwa da suke zuwa a asibiti su yi shekara ɗaya, sannan su je kaza, sai a jarraba, sannan a ce ka zan GP, ka zan likita wanda yake baka da takhassusi, baka da wata baka da ƙwarewa.
Ƙwarewa.
Iyaka kawai likita kake wanda zai diba mutum akan in ka ga malaria ce ka iza shi ga wane, in ka ga ciwon kai ne ka iza shi ga wane. Amma maganin gargajiya da irin waɗannan magungunan da aka bayyana maganin kaza, sai kaga mutum ya zo da safe da yamma ya zama doctor.
Na'am.
Kuma wasu ma suna kiran kansu dokta, kuma 'yan jarida kuna kuskure, kuna kiran wasu doktoci. Har gidan TV sai a sa wani mutum dokta mai sai da maganin gargajiya.
Tallata su Haka.
To talla, su kawo talla a ce mutum su kawo talla a ce gwamna, ku ce gwamna.
Ina.
Ko ku ce shugaban kasa, kuna farawa, ko ku ce ga wani ya ce maka ne IG na police ko kwamishinan 'yan sanda.
Ai, ko kwamishina ma cewa
Kwamishinan 'yan sanda, ku ce kwamishinan 'yan sanda, ai ba ku sha kashi ba. To kaga bai kamata ya ce dokta shi ma a ce mai dokta ba.
Haka gaskiya.
Har kafafen yaɗa labarai su ma suna wannan wucewa, sai su kula da wannan na gidan TV da gidajen rediyo, sai a ce dokta wani.
Kula da
Wani ma wai dokta wani, wai saboda NAFDAC, yana takardar NAFDAC. Ai duk NAFDAC in duniya bata isa yi dokta ba. University ka dokta sai ka je ka yi wannan medicine ka yi ka zama dokta. Ko WHO ta baka takarda ba dokta kake ba. In an ka sabe ka shugaban WHO ya zama ba doktan kake ba, kai kanka baka isa ka kai kanka dokta ba, sai in ka je ka yi medicine, ka yi wannan abun da likitanci. So wannan akwai irin wannan, akwai irin batsa da take fita ga masu sai da magungunan gargajiya. Wannan abin yana damun mutane da yawa. Sai ka ga cewa mutum yana zamne da ɗa ne ɗan shekara 14, ɗiya ce ɗan shekara sha kaza kaza a cikin gida, wani kawai ya zo yana sai da maganin gargajiya na haɗin kalaman da mutum in an ka faɗe su ba za ka iya ɗaga ido ka kalli wanda kake jin kunya ba.
Ƙwarai kuwa.
Mutum yana cikin mota yana tafiya da iyalai ne da yara ne da uwa da 'ya'yanta, ana wa'annan batsa da yawa. So wannan sashe yana buƙatar sashen da yake buƙatar a yi a kula da shi, a kula da shi sosai sosai sosai.
A kula da shi gaskiya.
Don haka maganar magani a baki maganin mallakar wance, maganin mallakar miji ba gaskiya ba ne.
Mallakar
Zaki mallaki miji da iya girki da iya magana da ladabi da biyayya da yi na yi bari na yi, mata ai haƙuri ba za ta rasa miji ba. So da irin waɗannan abubuwan da su ake mallakan miji. Babu magana in ka dawo yanzu maganar gefen hakin maye. Su waɗannan kamar spices ne da ake sawa ga abinci domin ya ƙara abin nan, amma da sharaɗi shi ma kai ya wuce wuri, sannan kuma ya kasance bai cutarwa. Domin matsalar da ake samu, waɗannan magungunan da ake sha na gargajiya na irin waɗannan abubuwan suna ɗauke da wasu abubuwa da ke sa ciwon ƙoda, ciwon hanta, mutum bai daɗe ba ka ga ya fara kumbura. Mutum akwai irin wannan abubuwa ne waɗanda sun yi kama da energy drinks da ake sha na turawa, wanda yake suna sa ka yi aiki fiye da aikin da ya kamata ka yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, su waɗancan abubuwan matsalar su waɗannan itacen da ake saisuwa da waye suna da wasu poisons da ba iya cirewa ba. Misali yanzu maganin bature idan ya shiga lab za a rage mai illa da yawa. Ko wani magani ko na bature yana da nashi illa da yake zai haifar ma. To amma ana rage mai illa, amma irin waɗannan na gargajiya ba su shiga lab, don haka sai ya kasance cewa illar tana nan ciki, wannan poison yana nan ciki, ya yi maka magani gefe kaza, gefe kaza kuma ya cutar da kai in baka yi aniya ba. Don haka ya kamata a kula, wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, wanda ya ce ya halatta mutum ya nemi aure cikin neman aure in yarinya ta nuna tana so ne?
A'a, ya aure cikin ta tana so ne, ta ce wancan ya dakata mana. In ta ga wannan take so, sai ta ce gidansu to wancan ya dakata, ba ta so ne, a kira shi an shi kaya ne, a ce an tsaye da magana, sannan wannan ya shigo. Amma wani ba zai shigo cikin neman auren wani ba, baya halatta, wallahu a'lam.
Dokta, wannan yana tambayar kuɗin da ina ganin nan kalmar sarakuna kamar yana nufin irin na ƙauye da ake wakiltawa suke karɓa idan an kawo musu ƙara da sunan cewa kuɗin ƙara da kuma kuɗin manzo da an ka turo.
Kila yana nufin hakimai da sauransu.
Hakimai irin a cikin
Idan suna sulhu kuma yana yi, al'umma sun yarda da su a matsayin su yi sulhu yana yi, sannan babu wani provision na kuɗi da ake ba su na wa'annan abubuwan, to suna iya karɓa bil ma'ruf. Misali, akwai kuɗin manzo wanda aka aikawa, akwai kuɗin takarda da aka rubuta a ji case, gwamnati bata ba su ba, babu wannan tsarin na kuɗi, kuma suna yin sulhu kuma yana yi, al'umma na zama lafiya, to za a ce sai a kiyasta me yake isa, sai su karɓa, sai su yi wannan sulhun ba tare da wuce iyaka ba, wallahu ta'ala a'lam.
To madalla, gidan rediyon Garkuwa FM watsa shirye-shiryensa akan megahertz 95.5 kuke ci gaba da kasancewa da shi a daidai wannan lokaci, inda muke gabatar muku da shirin fatuwar addinin musulunci tare da Dr. Jabir Sani Mai Hula, wanda shine mu'assasi ko kuma shugaban mu'assasar nan ta Imam Malik da ke nan jihar Sokoto, ko babbar cibiyar ta nan jihar Sokoto, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, kana ɗaya daga cikin malumanmu masu aikin da'awa a waɗannan ƙasashe namu na Afirka ta Yamma, kuma kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto. Za mu ci gaba da shirin kai tsaye ba tare da leƙa hutu rabin lokaci ba saboda lura da lokaci. A dokta, wannan yana tambaya akan mutum ne ya yi sallar magariba, bai yana irin jira kafin sallar isha'i, sannan sai ya je bayan gida haka ya diba, ko da ya diba sai ya ga maniyyi haka kamar ya fito mishi, ko ba tare da ya je wajen fitsari kenan, ko ba tare da wani abu da ya yi na sha'awa ba da ya sa.
Ya diba kafin magariba ya ga babu shi misali, kafin magariba misali ya je Okay, ɗaya.
bayyana haka ba.
To ya danganta, idan ya ga maniyi a tufafi ne kawai, maniyi ya gani lokacin ya diba ya ga maniyi, to sai ya yi wanka ya ranka sallolin da ya yi daga baccin da ya yi na ƙarshe. Da aka sallar magariba, isha'i ce, ya yi baccin rana bayan azahar, to zai ranka da la'asar da magaribar da ya yi. Idan kuma a'a, kafin ya shiga sallar magariba ya yi tsarki, shi bai ga komai ba, yanzu ne bayan an gama sallar magariba yana jiran isha'i, ya ce bari ya shiga ya alwala, bari ya shiga kama tsaki, sai ya ga wani abu ya fito mai, to daga bayan magariba, magariban ma ta yi, daga bayan magariban ne idan maziyi ne ya gani, to zai wanke wurin ya yi alwala ya sake alwala. In ma maniyi ne ya gani, irin wannan baya ajaba a bai wanka in dai ba bacci ya yi ba, domin maniyi ne da ya fita ba da jin daɗi ba. Don haka komi ya gani wannan lokacin wanke shi ɗaya zai yi, ya sake alwala, sai ya yi sallah ta yi. Amma in bai kula ba, bai san sadda ya tabbata maniyi ne, kuma bai diba bayan magariba kafin ya sallar magariba ma, bai tsaya yin tsarki ba, alwala ɗaya ya yi, don haka ya tabbata wannan maniyi ne kuma yana nan tun kafin magariba, to daga bacci na ƙarshe da ya yi zai maimaita sallah, wallahu a'lam.
To madalla, yanzu za mu kuma ɗauki wasu daga cikin kiraye-kirayen ku a wannan gaɓar. Kada ku manta lambobin da za ku iya kiran mu su ne 09169859595 da kuma 08091744555. Zan ƙara maimaitawa: 08091744555, 09169859595 su ne lambobin da za ku iya kiran mu kai tsaye ku miƙa fatawa. Kuma a wannan gaɓar za mu haɗa da masu kiran mu a Facebook. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka, da wa muke tare?
Barka da kwana malam, ina gaida malam.
Malam yana amsawa, kada ka faɗi suna, na yi kuskuren tambayar ka.
Tambaya Tambaya ta ita ce da Allah malam, muna sallar la'asar ne, sai mu ni dai na samu raka'a ta biyu, ta uku da ta huɗu.
Yawwa, mu je kai tsaye. Na'am.
To liman da ya kai raka'a ta huɗu sai ya tashi tsaye. Aka yi mai tasbihi kuma bai dawo ba. To kuma sai wasu suka tashi suka bi shi sallar. Da waɗanda suka cika sallar da waɗanda ba su cika sallah ba. To shi ne muke magana, kuma shi liman da tashi da aka ƙara sallah bai yi bayani ba. To shi ne nake son Allah malam ya rinka jan hankali.
Bai yi bayani ba. Okay, to yayi kyau. Bai bayanin cewa yayi kuskure ba, kawai aka tashi aka tafi?
Eh, to da aka ƙara sallah kawai mutane su ɗaya gunguni haka kawai, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, shi ban bai bayani ba, sai kowa ya wace haka nan.
Okay, to yayi kyau.
To kuma kan rediyon ka. Akwai sauran bayani?
Tambaya ta biyu.
Na'am.
Ina da Allah shawara ga gare ka Malam Nasir.
To.
Da Allah in za a wannan program ne ya kamata a faɗi date so that gaba in mutum na son shi san inda yake son shi abin da sai faɗi a sanar da aka yi wannan program ɗin ko zai same shi haka nan.
Wannan shawara tana da matuƙar amfani, insha Allah kuma za a riƙa faɗi. Allah so daga Allah
Sannan na ƙarshe da Allah yana zama na shi bani a sallar subahin. Hatta mutum ya kare zikiri ne, shin wani lokaci ne zai yi wannan raka'a biyu ne shuru'e da abun nan nashi? Na gode ƙwarai.
To shikenan, mun gode ƙwarai kuma kare da
Tambaya ta biyu tana da muhimmanci, cewa a dinga faɗin date. Ina tuna shekara 10 sha wani abu da suka wuce, kamar 2010 ne, shekara 13 da suka wuce. Dr. Sani Rijiyar Lemu ya je nan dar da inda nake karatun Sunan Abi Dawuda. So da har zuwa wani lokacin ba mu faɗin date, shi ya ce ya kamata a dinga faɗin date. Na faɗin date wajen karatu yana da matuƙar muhimmanci don a gane yaushe da aka yi shi da sauransu da wasu abubuwa. Yana da muhimmanci, da haka sai in tuna ma.
Allah so za mu ci gaba, insha Allah za mu ci gaba.
Tambaya ta farko, wanda ya tashi na sallah raka'a ta biyar, idan limai ya tashi raka'a ta biyar, idan limai ya tashi raka'a ta biyar, malamai sun yi saɓani, mafi yawan malamai suna akan ba za a bi shi ba. Mafi yawan malamai suna akan in dai ka tabbata ta biyar ce liman ya tashi ka kai mai tasbihi, idan ya ki dawowa sai ka yi zaman ka, in ya dawo ya sallame. Wasu akwai wanda suka ce ana biye shi, cikin Sheikh Nasiruddin Albani yana ganin cewa ana biye shi. Dalili shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi raka'a ta biyar, sahabbai sun bi shi a sallar la'asar. Hadisi ya inganta, Annabi ya sallar la'asar raka'a biyar, sahabbai suka bi shi, ya zo yayi ba'addiya. To su sun mahi yawan malamai cewa suka A lokacin Annabi akwai yiwuwar la'asar ta koma biyar don shi suka bi shi. Yanzu misali, Annabi lokacin da ya sallame raka'a biyu, azhar ko la'asar yayi ya sallame raka'a biyu, sahabbai wasu fita suka yi, Abubakar da Umar suna ciki ba su iya mai magana ba, zai yiwu an mai da sallar raka'a biyu. Tunda da biyu aka yin ta aka mishe ta huɗu, lokacin Annabi ana iya. Da haka yanzu in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar la'asar ya tashi raka'a ta biyar, zai yiwu an mai da la'asar raka'a biyar. Amma yanzu kowa ya san cewa ba a iya mai suwa biyar. Haka kauli mafi inganci shine ba za ka bi liman ba in ya tashi raka'a ta biyar, in ka tabbata kai ta biyar ce ba za ka bi shi ba. Shi in ya ƙara ta biyar din ya dawo sai ya yi ba'diya, ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyar, ya yi raka'a biyar a sallar la'asar ya yi ba'diya. Tambaya ce ta uku shine in an yi azkar bayan asuba yaushe ake sallah? Ana sallah ne bayan rana ta fito da minti 15 zuwa 20. Da wannan 15 zuwa 20 da shi mallaman wannan zamanin suka yi fatawa, saboda abin da ya zo cikin hadisi sai rana ta tashi ta ɗaga gwargwadon kibiya ta tashi ta ɗaga. To yanzu ba ka iya, amma yanzu kowa ya san minti 5, 15, minti 20 akwai su cikin, akwai agogo cikin masallaci, akwai shi a wayarka, akwai shi a hannunka. Za ka minti 15 zuwa 20, wallahu ta'ala alam, bayan rana ta fito.
Amma da to bari mu ji mai kira na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Dambago ne, kai kan murya ka bata ɓoyewa.
Allah ya saka muku da alheri.
Barka dai, amin amin, Malam Dambago ne. To menene tambayar ka yau?
Masha Allah. Dan Allah abin da tambaya ta farko. Shin wanda ya fara sallah shi kadai, sai daga baya ji mutane sun taho baya ne sun bi shi. Shin sai ya kudurta wata niyya ko dai ci gaba da sallah ta haka nan kurum?
Haka.
Sannan kuma tambaya ta biyu. Wanda ya yi sallah shi kadai ya ja tasbaha ta yi. Sannan kuma ya ga wani, sannan ya ga jam'i ya bi. Shin in ya bi jam'i nan, shin ita tasbaha nan, shin yana ƙarin ta koko dai waccan da ta isa mishi?
Ka gane me?
Na gane, na
Allah sa a tashi lafiya.
Amin amin.
Allah sa ka ku da mai alheri.
To madalla, mun gode ƙwarai Malam Dambago ne, sai kuma gare ka. Dokta Khalid.
Tambaya ce ta farko?
Tambaya ta farko.
Tambaya ce ta biyu akan wanda ya yi sallah jam'i, ya yi sallah shi ɗai har ya yi tasbihi kuma sai ya ga wata sallah ya bi, zai koma tasbihi ba sai ya koma tasbihi ba. Wancan tasbihin da ya yi ya isa, wallahu ta'ala
Ta farko mutum na sallah shi ɗai sai wasu ka zo ka bi shi.
Niyya, malamai suna cewa zai yi niyya, zai yi niyyar jam'i, don shi in wani na sallah shi ɗai wasu ka zo za su biye shi, yana kyau su taɓa shi ya san cewa su yi wani abu da sanin cewa ana biya ce sallah, sai ya yi niyyar limanci.
Akwai wasu To madalla, bari mu je mai kira na gaba.
Hello?
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni, Malam Nasir?
Khair, mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, barka.
Yawa. Da Allah tambaya ta, ina tambayar mai azumi yana wanka, ya abin da ya sha susu ga fuska, da Allah azumi yana ya jaji ga idanu ne.
To kuma kan rediyon ka.
Hello?
Eh, mun ji ka, kuma kan rediyon kawai. Dokta, ka ji.
Eh, akwai azumin shi. Mai azumi idan ya yi wanka ya ji soso, ya sa soso ko sabulu a fuskar shi ya ji yaji, akwai azumin shi. Na farko abin da ke karya azumi shine abinci ko abin sha. Soso ba abinci ba ne, ba abin sha ba ne, sabulu sannan kuma in ya bi ta ido ko maganin ciwon ido ma ana sawa a ido akan ƙauli mafi inganci. Don haka da abin da zai sa na soso ya shiga cikin ido ko ya ji waye, wannan baya karya azumi, wallahu ta'ala a'lam. Jin yaji ne ba kaiwa ga uwa hanzanya ba.
Madalla. Assalamu alaikum. Ba alamu wannan kira bai ɗauko ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, barka da yini.
Barka dai, mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, malam.
Yawa, alhamdulillah. To tambaya ta garan guda biyu, mallam.
Na'am.
Abin da tambaya ta fara da cewa Allah yana so a ƙara mana haske game da wani na jina magana idan wai mace ta tura turare ta wulga, namiji ya ji kamshin turare, in ta koma gida sai ta wankan janaba. Ya kasu mallan ya ƙara mana. Sai tambaya ta biyu. Allah addu'a na wadda ake cewa a marhaban bi zikrillahi ta'ala qurrata a ayyunina bika ya rasulullah. To Allah wani wuri aka yanta, kamar idan wani abu na za a yi, in za a yi wani abu, a misali in za a to kamar yanzu misali ina na aka yi wa addu'a shi Allah to.
Shikenan, ni ta tambaya ta biyu kawai, kuma kan rediyon ka.
Eh, masha Allah.
Tambayar shi ta farko, hadisi ya zo da haka cewa duk matar da ta sa turare domin a ji ƙanshi ta biya ga maza suka ji ƙanshi ta koma ta yi wankan janaba. Wannan babin tsoratarwa ne, nuna mata abin da ta yi yayi muni ne. Yanzu ta koma gida ba ta yi wankan janaba ba ta yi sallah, akwai sallar ta. Amma a nuna mata cewa wannan babu kyawu, hukuncin an kamanta shi da zina, babu kyawu. Addu'ar da ka karanta ban santa ba, wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, wani akwai wani mai tambaya a nan da yake cewa yaron da aka haifa ba tare da ya yi kuka ba, za a yi masa sallar jana'iza, sannan kuma za a yi masa wanka, za a raɗa masa suna da sauransu.
Idan yaro an haife shi ya cika siffar ɗan adam, ya fito kammale a matsayin siffa ta ɗan adam, amma bai ma yi kuka ba, to za a yi mai likkafani, za a yi mai wanka, za a yi mai sallah, za a yi mai suna. Hatta da suna akan ƙauli mafi inganci. Shi a suna ya fi akwai saɓani akan haka, za a sa mai sunan cewa wa ya rasu, in dai ya an tabbata ya yi rai a cikin ciki daga baya ne, da lokacin da aka busa mai rai bayan cika wata 4 zuwa wannan lokaci yana da rai, mutuwa ya yi a lokacin haihuwa da sauransu. Idan kuma bai kai wata 4 ba a ciki, to ba za a yi mai wa'annan abubuwan ba, wallahu a'lam.
Ya hukuncin rubuta Alƙur'ani da Hausa boko, kamar da haruffan?
Ba a rubuta Alƙur'ani da Hausar boko, ba a rubuta Alƙur'ani da haruffan boko. Malamai sun yi fatawoyi akan haka. Akwai lajinar fatawa ta ƙasar Misra, akwai lajinar fatawa ta ƙasar Saudi Arabia, akwai malamai da yawa da suka yi. Kai ba Hausar boko ba, ko da Larabci ba a rubuta Ƙur'ani in ba da Arrasmul Uthmani ba. Shi in ka fidda shi da Larabci ma, in ka je kana jin Larabci ka rubuta yadda aka rubuta Ƙur'ani, wani system ne da ake, wani salo ne da ake cewa Arrasmul Uthmani, haka aka rubutawa. In zaka rubuta ula'ika, zaka rubuta wawun bayan hamza, kuma in ka zo faɗi baka faɗinta, haka ake karantawa. To yanzu in ka zo da boko ya zaka rubuta ta? Ka rubuta ula'ika ya zaka rubuta ta? Ka rubuta U da W ko kuma ka rubuta U babu W? In ka rubuta U babu W, to kaga baka rubuta yadda yake ba. In ka rubuta da W, wanda ya zo karanta zai karanta wannan W ɗin. Ba a rubuta Qur'ani da komai sai a Rasmul Uthmani. Don haka misali ya zaka yi gainun? Babu gainun a cikin haruffan boko. Ya zaka yi da badun? Babu badun a haruffan boko. So duk malamai sun yi magana, wannan fatawa ce ta malaman duniya cewa ba a rubuta, don da zarar an fara rubuta shi da waɗannan haruffan, kafin shekara 100 in aka ci gaba da haka za a karanta aya ba yadda take ba. Yadda wani ya rubuto ba haka ba ne. Don haka Qur'ani da komai ba a rubuta shi sai da Arrasmul Usmani, wallahu ta'ala alam.
Bari mu ɗauki kiran mu kila na ƙarshe ko na kusa ga ƙarshe. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Ina kwana?
Lafiya alhamdulillah. Mu je kai tsaye zuwa ga fatawa, malam.
Na gaida malam dan Allah.
Malam yana amsawa.
Don Allah tambaya ta ga malam Sina. Ni ta daga baya na dai abin ya taho haka. In ni yi magana abu, to sai abin nan ya tabbata. In ni yi ma misali in ga abu in ce masha Allah, to sai abin ya lalace ko wani abu. Hatta kai yanzu ma ana gudu na in yi ma abu baki ko wani abu. Sai tambaya ta biyu. Mace ta mutum mijinta bai bari ta kai asibiti ko wani ciwon da aka gare ta. To ya tana iya tafiya ta kai kanta ko ba tare da izini ba ne ba, ko kuma dole sai da izini ne za ta kai? Ba tambayoyi na ga malam don Allah.
Kuma kan rediyon ki insha Allah.
Eh, bai mu fara da tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu ta zuwa asibiti. Idan baki da lafiya, akwai uzuri na rashin lafiya, ana zuwa asibiti ba sai an nemi ba sai an ba dole sai miji ya yadda ba, saboda za a yi hasarar rai ne idan ba a tafi neman magani ba. Wannan lalura ce, ba zai hana wannan ba. Tambayar ki ta farko na abubuwan da kike yi, misali in ki faɗi magana ta tabbata, hakkin ce in kice masha Allahu zai wahala. Ki dinga cewa Allahumma barik. In ki ga abu zai kina da ainu ne. Annabi sun sace al ainu haqqun, al ainu kandun baka gaskiya ne, da akwai abin da zai riga kaddara da kandun baka ya riga kaddara. Don haka idan mutum ya ga abu da ya burge shi sai ya ce, annabi ya ce halla barak, me yasa bai ce Allah ya yi albarka ba? Ce masha Allah tabarakallah, ko ga ce Allahumma barik, Allah ya yi albarka. In ka ce haka insha Allahu wannan kandun bakan zai rage. Sannan ki rage yawan magana ga abubuwan da ki gani, domin kin ga mutane sun canfa ki. Wata ran zaki faɗi magana abun haka yake bai da alaka da magana ki sha kashi a ce ke mai ya ce kin canye mutum ko wani abu da yayi haka. Haka yawan kama bakin ki in sun san kina da wannan yafi, wallahu ta'ala a'lam.
Dokta, wannan na tambayar bambancin tahiya ta farko da ta ƙarshe.
Tahiya ta farko da ta ƙarshe bambancin su shine addu'a ta abubuwa guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil Dajjal wa azabi jahannam wa azabil qabr.
Wa'annan abubuwan su ne bambanci, amma addu'ar farko ana tahiyyar farko akan ƙauli mafi inganci khilafan lil malikiya ana yin duk abin da ake a farko har salati. Inda malikiya ba a salati ma a tahiyyar farko sai dai tahiyya ta biyu, amma dai wasu malamai suna ganin kuma la'alla shine ƙauli mafi inganci, babu abin da ya raba tahiyya ta farko da ta biyu ga duk hadisan da suka zo koyar da sallah in ba wannan addu'a ita kaɗai ba. Ita kaɗai ce aka samu cewa an bambanta, annabi ya ce ta ƙarshe ake yin ta, wallahu ta'ala a'lam.
To madalla. A dokta, akwai mai tambaya game da sallah, in kai sallah bayan wanda baka yarda da shi ba, kana iya sake komawa kai abinka?
Ya danganta, wannan matsala ce mai ɗan iskali. Ba a in wanda sarki ya saka ne a da liman sarki ke naɗa shi, yanzu kawai anyhow anyhow. Da liman guda ne sarki ka naɗa shi, in kai sallah bayan shi baya halatta ka canza sallah ko kaga bata yi ba. Imam Ahmad ya ce duk wanda ya sallah bayan wannan liman ya koma gida ya yi, sai ce fa huwa mubtadi'un mubtadi'un mubtadi'un, shine mubtadi. Yanzu da akwai limammai da yawa, su kakka tafi inda wanda baka yarda da shi kai sallah ba, sai ka tsaya inda kawai ka yarda da shi kai sallah. Domin kai sallah bayan liman ka koma gida ka ce ka canza sallah ko koma wani ka canza sallah, zai kawo saɓani da shiƙaƙi da yanke al'ummar musulmi. Na ka kai sallah asali sai ga wanda ka yarda kai sallah bayan shi. Idan kai sallah bayan shi ka ga cewa bai iya sallah ba, wasu malamai mazhabar Shafi'iyya suna ganin cewa sallar liman daban ta mamu daban, zaka tashi in bata yi ba taka ta yi. Dalili ko shine da an gama sallah liman ya gane bai da alwala, da sallar kuku ta yi, kaga bai da sallah da wani abu ne wanda ya ɓata sallah. To wannan ma shine kauli mafi inganci, idan ba wai ruku'i da sujuda ko kasa yi ta, misali da yayi ya dago kai kanka ka san baka samu yin ruku'i da sujuda, babu tsuma'anina a wajen ruku'i da sujuda, kawai gare shi ne kaga wani illa, to taka tayi. Kamar yadda in bai da alwala tashin bata yi ba, in yana da janaba tashin bata yi ba, amma taka tayi fi asahi qaulai ulama, wallahu ta'ala a'lam.
To waɗanda ba mu samu ɗaukar karanta sakonninka daga Facebook ba, insha Allah wani mako za mu sa su cikin tambayoyin da za mu kawo. Dokta, cikin minti 1 ne za ka rufe da shi ko minti 2.
To abin da zan rufe da shi shine mu ji tsoron Allah, a ƙara kula da haƙƙin maƙwabtaka dai ana samun matsaloli game da haƙƙin maƙwabtaka. Don haka kowa ya kula da haƙƙin maƙwabcin shi na kunna rediyo, na zuba kunna janareta, na zuba kwatami, na zuba ruwan da ba su da kyawu, na leƙen asiri da tun me ake yi gidan wane, na kashe kunne a ji me ake yi gidan wane. Masu zama garkarsu ko garkan mutane su ji tsoron Allah. Matar wane kala tuwahi kala nawa gare ta, ina ta fito, ina za tana, duk babu ruwanku, ba daidai ba ne. Don haka kame ido da kame baki daga matan mutane na unguwa, daga asirran mutane na unguwa, wannan wajibi ne. Don haka duk masu zama a cikin kwarkwaɗin ne, a cikin unguwan ne, masu haɗa tabarma su san fa cewa annabi ya hana, ya ce a daina zama bakin hanya. Suka ce ya Rasulullah, ba mu da makawa sai mun zauna bakin hanya, nan muke zama. Sai ce to in dole ne sai kun zauna, to ku kiyaye ma hanya haƙƙinta. Na farko al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Na biyu imadatul adha, in ka ga wani abu da zai cutar ka jaye ga hanya. Sannan ka kame idonka daga abin da mutane ke yi wanda ya kasance na sa musu ido ne za ka yi. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin. To dokta, muna godiya ƙwarar gaske. Masu saurare kuma da waɗannan kalamai da jan hankali na Dr. Jabir Sani Mai Hula muka kawo ƙarshen shirin fito addinin musulunci na wannan makon. Sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon Garkuwa FM ta ba da damar kawo muku wannan shiri da wanda yake tallafa ma shirin Dr. Ahmed Muhammad Achida, da kuma wanda ya sarrafa na'ura ya ja labulen da ke tsakaninmu da ku Hassan Usman Malgui, da wadda ta taimaka wajen ganin an haɗa kayan gabatar da wannan shirin kuma ta ɗaukar mana kiraye-kirayen ku, wato Aisha Abdullahi Jikan Toro, da Malam Yakubu Ja'far wanda yake rarraba wannan karatu a kafafen sadarwa na zamani. Sunana Nasir Abbas Babi a wannan rana ta Lahadi 29 ga watan Oktoba, wanda ya daidai da 14 ga watan Rabi'u Sani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445, da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu barku lafiya sai wani mako da Allah ya kai mu.